والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake haɗuwa a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 62. A yau muna daren 16 ga watan Safar, hijira tana da shekara 1445, daidai da 31 ga watan 8 miladiya 2023. Idan ba manta ba, mun karanta hadithin Anas wanda yake ba da labarin cewa Umar bin Al-Khattab radiyallahu an, bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, idan aka zo za a yi addu'a ta roƙon ruwa, yana gabatar da Al-Abbas. Wannan malik ce an Anasin, an karɓo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anna Umara, cewa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana, ya kasance, idza quhitu istasqa bil Abbasi ibn Abd al-Muttalib. Idan suka samu hori, aka samu rishin ruwa, yakan nemi Al-Abbas dan Abdul Muttalib ya musu addu'a. Wanda wannan a cikin shi akwai riwayatu sahabiyyin an sahabiyyin akhar, sahabi yayi riwaya daga dan uwan shi sahabi. Na Anas ne yake riwaya daga Umar Ibn al-Khattab. Wa qala Umar, yakan ce: Allahumma, ya Allah, inna kunna nastasqi ilayka bi nabiyyina fatasqina. Mun kasance a da muna neman shayarwa a wajenka da addu'ar annabinmu alaihi salatu wassalam, fatasqina, sai kai muna ruwa, ka shayar da mu. Wa inna natawassalu ilayka, amma a yanzu mu muna tawassuli zuwa gare ka, muna neman alfarma zuwa gare ka, bi ammi nabiyina, da wan mahaifin annabinmu alaihi salatu wassalam, fasqina, Allah ka ba mu ruwa, fayusqauna, sai a shayar da su ruwa. Wanda a cikin wannan hadisi ya nuna cewa na daga cikin hanyoyin da ake neman shayar da ruwa akwai hanyar yin addu'a. Sannan a ciki akwai nuna cewa mutanen da ake kyautata musu zato ana iya gabatar da su idan an zo za a yi wata addu'a. To wannan hadisi, abin da ya samu kuma mai tashi yau, mun yi alkawalin cewa akwai bayanan da suke da alaka da shi wanda ya kamata mu, wanda shine matsala ta at-tawassul. A shari'ar musulunci akwai abin da ake ce ma at-tawassul, tawassuli. Me tawassuli? At-tawassul shine asuli kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Ya ku waɗanda, a yaren Larabci asuli da aka ce at-tawassul shine al-qurba, neman kusanci. Neman kusanci shine at-tawassul. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, ay wabtaghu ilayhi alqurba. Ku nemi samun kusanci a wajen Allah ta ɓangaren aikata ayyuka wanda Allah madaukakin sarki yake so, wanda ya shar'anta. Amma a shari'a idan aka ce tawassuli shine neman samun kusanci a wajen Allah ta hanyar bin wani abu da Allah ya shar'anta, wani abu wanda Allah ya shar'anta, ka nemi kusanci a wajen Allah da wannan abu, to wannan ya halatta. Wanda nau'ukan tawassuli da shari'a ta yadda da su, muna nau'uka guda uku. Na ɗaya akwai at-tawassulu bil iman, ka nemi kusanci a wajen Allah da imaninka. Malamai na kawo wannan hujja da maganar Allah da yake cewa a cikin Alkur'ani mai girma: A ƙarshe-ƙarshen suratu Ali Imran: rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Masu imani suke cewa, masu hankali suka ce, ya Allah, mun ji ɗan aiken da ka turo yana kira zuwa ga imani, fa'amanna, sai muka yi imani, muka yadda da kiran da yake muna, muka karɓi saƙon da ya zo da shi, sai muka yi imani. Tunda mun yi imani, rabbana faghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta muna zunubanmu ta sanadiyar wannan imanin da muka yi. Sannan kuma in ka zo karɓar rayuwarmu, wa tawaffana ma'al abrar, ka karɓi rayukanmu tare da mutane wanda suke mutanen kirki, wato ka karɓi rayukanmu muna mutanen kirki. To da wannan sai malamai suka ce imaninka da Allah kana iya tawassuli da shi. An fahimci wannan? Ko mutum ya yi tawassuli, ya yi kamun ƙafa da aiki na ƙwarai da ya gabatar. Ka yi sadaka, sai ka nemi kamun ƙafa, ka nemi kusanci ko ka nemi biyan buƙata a wajen Allah da wannan sadakar da ka yi, ko karatun ƙur'anin da ka yi, ko azumin da ka yi, ko sallar da ka yi, ko hajji, ko zakka, ko son da kake yi ma annabi alaihi salatu wassalam. Ka ce, Allah, ina neman biyan buƙata kaza a wurinka sanadiyar son da nike ma annabinka alaihi salatu wassalam. Saboda san annabi addini ne, ibada ce. Kenan kana tawassuli da wannan ibadar da ka aikata. Wannan kuma dalilin da malamai ke kawo hujja da shi a ciki shine annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labarin waɗansu mutane guda uku a zamanin Banu Isra'il, wanda suna balaguro, suna tahiya, sai kwana ko hutu ya haɗa su a cikin wani kogo. Ana nan sai wani dutse ya gangaro, sai ya ruhe ƙofar kogon. Suka tura, suka tura, ya gagare su su ture shi, ba kuma waɗanda za su iya kawo musu ɗauki. Suka zauna tsakanin suka yi shawara, mecece mafita? Sai suka yi ittifaƙin cewa to a nan yanzu ba abin da zai iya hidda mu sai dai roƙon Allah kawai. Amma kowa daga cikinku ya tuno da wani aikin alherin da ya taɓa yi, sai ya yi kamun kafa da shi, ya yi tawassuli, ya roƙi Allah, Allah ya janye muna wannan dutsen, ya ba mu mafita mu ainihin hita. Kowanne daga cikinsu ya tuno aikin alherin da ya roƙi Allah da wannan aikin alherin da ya yi. Na farko da ya dutsen ya gusa, amma kun ba su iya hita. Na biyu ya zo ya yi addu'a, dutsen ya gusa, amma ba su iya hita. Na uku da ya yi addu'a, sai dutsen ya gusa, suka hita. Wannan da bi suka yi tawassuli da ayyukansu na gari, saboda sun yadda da Allah. In ka yadda da Allah, ba dutsi ba, duwatsu ma sai su gusa in ka yi addu'a. To wannan kaga sun yi tawassuli ne da me? Aiki na ibada na ƙwarai da suka yi. Wannan shine tawassuli na biyu. Tawassuli na uku shine ta hanyar yin addu'a. Ka nemi addu'a wanda ta hanyar mutanen kirki, ta hanyar mutanen kirki. In ga nemi addu'a ta hanyar mutanen kirki, wane ka yadda da shi ko kana kyautata mai zato, sai ya maka addu'a. An fahimci wannan? Wanda kaga kamar yadda daga cikin nau'ukan tawassuli wanda shari'a ta yadda da su, akwai tawassuli da sunayen Allah, sunayen Allah da siffofin Allah, ka yi tawassuli da su, saboda Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah shi kadai ne yake da sunaye mafi kyau. Da haka idan kuka zo za ku yi addu'a, ku roƙi Allah da waɗannan sunayen. Kana son rahama, ka ce ya Allah ar-Rahman, Ubangiji mai rahama, Allah ka magance min matsala kaza. Ko ka ce ya al-Ghafur, ya Allah Ubangiji mai gafara, Allah ka gafarta min zunubaina. Ya Razzaq, ya Allah mai ba da arziki, Allah ka bani arziki. Ko ka ce ya Tawwab, ya Allah mai karɓan tuba, Allah ka karɓi tubana. An fahimci wannan? Da sauran abin da ya kama da wannan daga cikin sunayen Allah ko kuma sifofi na Allah. Waɗannan dukkan nau'ukan tawassuli da muka gai, shari'a ta yadda da su. Wannan shine tawassuli na farko wanda shari'a ce ta yadda da shi. To a kashi na biyu akwai tawassuli wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Tawassuli wanda shari'a ba ta yadda da shi ba, shi kuma cikin shi akwai na shirka, akwai na bid'a. Tawassuli na shirka shine mutum ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa wata halitta da sunan cewa in ka baiwa wannan halitta wannan haƙƙi na Allah, zai sha kai kai ka ga Allah, ko za ka samu biyan buƙata wurin Allah, ko zai cece ka gobe kiyama. Misali, mutum ne ya shiga bala'i da tashin hankali, maimakon ya kira sunan Allah sai ya kira sunan Annabi alaihi salatu wassalam, ko ya kira sunan wani aljani, ko ya kira wani shehi, ko wani waliyi, ko wani salihi. Nan idan ka tambaye shi, in an shiga bala'i wa ya kamata a kira? Duk mai tauhidi da ya san Allah zai ce ya shiga bala'i Allah ne ya kamata a kira, saboda ba mai iya yaye bala'i ko musiba ko tashin hankali ko matsala sai Allah shi kadai. Amman yujibu al-mudtarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Allah ya ce wane ne ya isa ya karɓi kira da kukan wanda ya shiga damuwa da matsala, ya yaye mai kunci da damuwa da matsalar da yake cikinta, wanda ba Allah ba? Ba wanda ya isa maka wannan sai Allah. Ko mutum ne yana tahiya sai ya tuntube, sai ka ji ya ce Tijjani, ko ya ce Jilani, ko ya ce Ibnu Fodiyo, ko ya ce Inyasi, ko abin da ya kama da wannan. Kiran wani Allah wanda ma sauransu matattu ne, wannan shirka ne. Kiran matacce shirka ne. Ka ɗauki buƙatar ka ka kira wani wanda ya mutu, annabi ne ko kuma salihi ne ko malami ko wali, wannan shirka ne. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Bai ma san kana addu'a, ba ta lokacin ka kawai kake mala. Shi za ga waɗansu in za su balaguro, za su je neman kuɗi, ko ba su da lahiya, ko kasuwanci ya rikice musu, ko kuma talauci ya dame su, sai su zo kabarin wani malami su ce to shehu, duniya ta rikice, ba lahiya, ko talauci ya yi yawa, mun kawo matsalolinmu a wurinka. To irin waɗannan mutane in ka tambaye su za su ce ma, za su ce sun san ba shehu ke yi, Allah ke yi, amma tawassuli suke, kamun kafa suke yi da su. To wannan ita dai ce aqidar Abu Jahal da Abu Lahab 100%. Su da kansu in ka tambaye su, gumakanku suna saukar da ruwa, suna rayar da mutane, suna fitar da tsiro, su suka yi sama ko suka yi ƙasa? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye sama da ƙasa, su ce maka Allah ne. Amma in ka tambaye su, to gumakanku me yasa kuke musu ibada, kuke zuwa ku roƙe su? Sai su ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Su ne ke kai mu kusa da Allah, su ke neman muna biyan bukatu wajen Allah, su ke muna ceto da sauransu. To kaga wannan tawassuli ne wanda yake na me? Na shirka. To tawassuli na bid'a shine yin tawassuli da abin da shari'a bata yadda ba, babu hujja ta Qur'ani ko sunna da ta ce ayi. In bai kai matakin shirka ba, to sai zaman to babi ne na bid'a. Misali, tawassuli da zatin annabawa ko zatin waliyai ko darajarsu ko albarkar annabawa ko matsayin annabawa. Ba musulmin da ke cewa annabawa ba su da daraja, babu shi. Duk musulmai kowa yadda annaba suna da daraja, suna da albarka, suna da matsayi, suna da ɗaukaka, ba wanda ya kai su cikin halittu ma. Amma abun tambayar, Allah ya yarda a ƙur'ani ko annabi ya ba da dama a sunna in kai addu'a ka ce albarkacin annabi? Ba ana shakku da kan yana albarka ko bai da ba, wannan an gama.
Ittifaqan kowa yadda yana da albarka alaihi salatu wassalam. Amma abun tambaya, a ina ka samu a Qur'ani ko ina shi annabi ya karantar da kai alaihi salatu wassalam cewa in ka yi addu'a ka ce albarkar annabi? Shi ne abun tambayar. Ba aya kan wannan, ba hadisi, ina ka samu? To sai ga mutum ya fara filozofi, sai ce to ai annabi yana da albarka. Kan wannan muke tattaunawa, akan wannan ake gardama. Kowa yadda annabi yana da albarka, amma abin da muke tambaya, a ina ne Qur'ani ya ce in ka zo kai addu'a ka ce albarkar annabi sallallahu alaihi wasallam? Ina ne shi annabi ya karantar da kai alaihi salatu wassalam cewa in kai addu'a ka ce albarkar annabi? Shi ne tambayar. Asuli me yasa muka ce ba za ka yi ba? Saboda babi ne na ibada. Addu'a mice ce? Ibada ce. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce addu'a huwa ibada, addu'a ita ce ibada. In kana neman tsantsar ibada, to in ka kaga addu'a ka kaga ibada. To tunda addu'a ibada ce, ibada kuma ba a yin ta sai yadda Allah ya ce a yi. Me yasa muka ce in ka zo za ka yi addu'a ka kira sunan Allah? Allah ne ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wannan Allah ya gaya muna Qur'ani. Me yasa muka ce in ka zo za ka yi addu'a kana iya tawassuli da aikinka? Hadisi ne a Bukhari da Muslim, kissar mutanen nan guda uku da muka gayi. Me yasa muka ce kana iya kai tawassuli da addu'ar wani mutumin kirki? Saboda lokacin annabi yana da rai, sahabbai suka su ce annabi ibuna addu'a, sai yayi alaihi salatu wassalam. Bayan ya rasu, sahabbai sai su ce ma wan baban annabi alaihi salatu wassalam babu ruwa, imuna addu'a. Wannan duk muna da dalili. Amma Allah ka ba mu kaza albarkacin annabi, to ina aya ko hadisi? Da annabi ne karantar da mu yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda duk ya aikata aikin da ba mu muka yi ma umarni ba, to Allah bai karɓa. An fahimci wannan? Ina ganin an gane matsalar ai. Lamarin addini, abin da Allah ya ce kai shi za ka yi, abin da annabi ya ce kai shi za ka yi. Ba aya ba hadisi, to ba za ka yi ba, ko da kana ganin abun yana da kyau wurinka. Shi yasa Abdullahi bin Umar ya ce kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Duk wani kirkire kirkira addini bid'a ce, ko da mutane sun ga cewa yana da kyau. Sai shi ɗaya ce to kaji su sun ce ba a cewa alfarmar annabi, kenan annabi bai da alfarma. Wallahi ba mu gai haka ba. Wanda duk ya ce annabi bai da alfarma bakin arne ne, kahiri irin Abu Jahal. Amma inda muke tattaunawa da kai, ina Allah ya ce in za ka roƙe ni ka ce alfarmar annabi? Tambayar kenan, bakin maganar kenan. Amma annabawa suna da alfarma da daraja. Ba Allah ya gai game da annabi Isa ya ce wajihan fi duniya wal akhirah wa min al muqarrabina la takunu kal ladhina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Ba wannan ake tattauna annabawa na da daraja ko alfarma, wannan an gama, an wuce wannan labari. Tambayar yin addu'a da kiran sunansu cewa alfarmarsu ko albarkarsu shi ne aka tambaye ka, ina ka samu wannan a musulunci? Bakinta kenan. In kana da aya ka ba mu, za mu yi wallahi. In kana da hadisi ka ba mu, za mu yi. Baka da aya ko hadisi, to mu mun tsaya inda annabi ya tsaye da mu, bakinta kenan. Shi yasa lokacin da aka kure yan bid'a kan wannan, suka rasa yadda za su yi a duniya, sai suka kirkiro hadisan ƙarya. Suka ce annabi ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azimun. In za ku yi addu'a ku yi tawassuli da alfarmata, dan alfarmata mai girma ce a wajen Allah. To wannan hadisi mawdu'un, ƙarya ne. Ba inda annabi ya wannan magana, ba inda zaka same shi a cikin hadisai ingantattu daga annabi alaihi salatu wassalam. To sannan ku sani ba ibada saboda annabi. Masu neman sadaka, kaji mutum ya zo ya ce sadaka saboda Allah da annabi. Ba a yin sadaka saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah kawai ake sadaka. Saboda sadaka ibada ce. Ana yi ma annabi ibada ne? Ba a yi ma annabi ibada. Allah ya ce ala lillahi dinu alkhalis, addini Allah kaɗai ake yi mashi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina hunafa'a. Allah kaɗai ake bauta ma, ba a yi ma annabi sadaka. An fahimta? To in shaidan na so ya rudar da kai, sai ya nuna ma in an ce ba a sadaka saboda annabi, saboda Allah kawai ake yi, ba a yi saboda annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce an soki annabi. Ni na rasa wace irin datti ce cikin kwakwalwar yan bid'a Da yana wannan karatun ba su gane shi. Abin da kake magana a kai daban, abin da shi ma yake magana a kai daban. Ba na maka zancen Annabi alaihi salatu wassalam baya da daraja ko baya da kima. Haƙƙin Allah ne aka ce ba a yarda ba ka baiwa Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma shi Annabi shi ya karantar da wannan cewa ba a bashi haƙƙin Allah. Wani ya zo ya ce ma Annabi ma sha Allahu wa shi'ta, in Allah ya ga dama kai ma Annabi ka ga dama. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce aja'altani lillahi niddan, wato ni yanzu ka maida ni kishiya ga Allah kenan. Sai ce bal ma sha Allahu wahda, ka ce Allah ya ga dama shi kadai. To kaga wannan shirka kuma har yanzu akwai ta. Kaji mutum ya ce mun ce malam mun ce Allah, ko mun ce Allah mun ce malam. Ka riƙe malam kawai ka bar Allah, tunda kaga bai ishe ka ba. In dai kana ganin Allah bai ishe ka ba sai ka hada da malam, to ka saki Allah ka riƙe malam kawai. Wannan rashin girmama Allah ne, ka ce mun ce Allah mun ce wane. Allah kawai ake riƙewa, shi kadai ne zai iya hidda ka daga cikin matsalar da kake cikinta, ko kuma shi kadai zai iya biya ma buƙatar wadda kake nema. Wani ya ce mun dogara ga Allah mun dogara ga malamai, wannan shirka ne. Ga Allah kawai ake dogaro. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, masu imani ga Allah kadai suke dogaro, ba su dogara ga wani Allah. An fahimci wannan? To wannan shine tawassuli a taƙaice.
Ana amin dan annabi. Amin dan son annabi.
Me ake nufi da amin nasu annabi?
Kama ya kulu ba'd inda haqqi du'a'ihi.
Kamar mutum ya ce amin dan son da muke ma annabi. Son da kake ma annabi ba ibada ba ce? Yawwa, ana tawassuli da ibada ko ba yi? Ana yi. An fahimci wannan? Kamar mu yi tawassuli da son da muke yi ma annabi alaihi salatu wassalam. In muna nuhin cikin addu'a amin dan son annabi, wato amin Allah ya karɓa muna sanadiyar son da muke ma annabi, wannan ya halatta. Saboda son da muke ma annabi ibada ce, ibada kuma ana mai da ita, ana tawassuli. An fahimci karatun? Yawwa. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala, an karbo daga Anas Allah ya kara mishi yarda, yake cewa asabana wa nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama matarun. Anas ya ce a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, asabana wa nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama matarun. Yace suna tare da Annabi alaihi salatu wassalam sai ruwa suka same su, wato ruwa suka fara sabkowa. Qala sai ya ce fa hasara thawbahu, sai Annabi ya janye tuhon shi. Hasara as-thawb shine ka janye tuha. Misali inga hannu ne, ka janye hannunka ya hito. An fahimci wannan? Hatta asabahu min al-matari, har sai da ruwan suka taba jikin shi. Kamar a zo ana ruwa, ruwa na abin nan zubowa, sai ya hiddo hannun shi misali, sai ya janye, sai ruwan su taba hannu. Ko misali ga kai, sai ya kwance rawani misali, ruwan su sabka saman kan shi, ko wata gaba daga cikin gaɓoɓin jikin shi. Wa qala, sai Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, innahu hadithu ahdin bi rabbi. Waɗannan ruwan sabin sauka ne, ba su jima ba marabinsu da ubangijinsu. Me yake nuni da wannan? Wato ba a jima ba da aka halicce su, sabuwar halitta ce. An fahimci wannan? Ina 'yan bokon nan masu cewa wai ruwan da aka yi bara su ne ke dawa bana ko? Ina gana akwai masu gani haka ko? Ha? A to su koma su sake karatu. Wannan karatu nasu Annabi ya rusa shi alaihi salatu wassalam. Yace innahu hadithu ahdin bi rabbih, sabon marabi yake da ubangijin shi, wato halitta ce yanzu yanzu nan ba da jima aka yi ta ba. Rawahu Muslimun, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. A wannan hadisi malamai suke cewa tarbiyyar da yake koya mana, yana daga cikin sunna in ana ruwa ka bari ruwan nan su taɓi wani ɓangaren jikinka. Misali kana cikin ɗaki ana ruwa, sai ka rego ka cire rawaninka ko ka cire hullarka, ruwan su taɓi kanka, ko ka janye hannun rigarka ko hannayen rigunanka don ruwan su taɓa ka. To ana ake gane soyayya ka da kake ba Annabi alaihi salatu wasalam, ba ka je kai ta yin abin da bai saka ba. Yanzu wannan shi yayi ko? To sai kai kuma ka yi rigima da kowa a duniya kan wannan, saboda waye yi? Annabi. In mutum ya tambaye ka to miye unhwane haka, ce ban sani ba, Annabi yayi na yi, ba shikenan ba? Yawa, amma ka kirkiro abin da ba a saka ba, to shine matsalar. Wa an Aisha radiyallahu anha Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam, kana ya kasance, idza ra'a al-matara, idan ya ga ruwa na sauka, qala, yakan ce: Allahumma, ya Allah, sayyiban nafi'an, ka sanya waɗannan ruwan su zubo zubowa mai yawa kuma nafi'an, mai unhwani. Ba wai Allah ka zubar da ruwa ba kawai, ana iya zubar da su amma ba su da unhwani, ya zamanto ba su isa ba, ko su halakar da mutane ko dabbobinsu ko dukiyarsu. Amma sai ya ce Allahumma sayyiban nafi'an. Wannan duk lokacin da ake ruwa annabi alaihi salatu wassalam yakan yi wannan addu'a. Malai ce akhrajahu Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Da haka wannan hadisin sai ya karantar da musulmi cewa wannan yana daga cikin addu'o'in da ake yi in ana yin ruwa. Alhamdulillah, za ga wannan addu'a yanzu mutane na yada ta sosai, ko da akan kafofin sadarwa, staci WhatsApp da Facebook da sauransu. Za ga da an fara ruwa mutane na rubuta su ta ɗorawa. To amma rubutawan ne kadai ake so ko ka gayi? An fahimta? Ka a ringa rubuta a yada a tunatar da mutane su gayi, wannan alheri ne. Amma asuli ana gayi ne. Allahumma sayyiban nafi'an. An Sa'ad radiyallahu anhu, an karɓo daga Sa'ad radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam, da'a fil istisqa, yayi addu'a a wajen roƙon ruwa. Sai ya ce: Allahumma, ya Allah, jallilna, ka lulluɓe mu, sahaban, da giragizai, kasifan, wanda yake mai kabri, wanda sashen shi na hauhawo a kan sashi, kasifan, wanda yake mai tsananin ƙara. An fahimci wannan? Dalukan, wanda yake zubowa da ƙarfi, sannan kuma dahukan, wanda yake da walƙiya. Tumtirna minhu, Allah ka ba mu ruwa daga wannan ruwan wanda suke razazan, ruwan da suke ba masu kabiri ba wajen sabkowar, in za su faɗo su zamanto wanda ba su da kabiri. Qitqitan, wanda suke kamar yayyahi, wanda shi qitqitan kabrin shi bai kai arrazazu ba. Arrazazu ya ɗan yi gwiɓi ko ya ɗan yi kabri. Qitqitan kamar wanda yake yayyahi wanda bai da ƙarfi. Sannan bayan nan sai ce mai sajlan, mai malalowa, shi ne as-sajlu. Kakan ce sajaltul ma'a sajlan idza sababtahu sabban, in ka zubo ruwa zubowa, to wannan sai a ce sajalal ma, ya zubo ruwa kenan. Ya zal jalali wal ikram, ya Ubangiji ma abuci ɗaukaka, wal ikram, da karamci. Wannan hadisi ma ya ce rawahu Abu Awana, Abu Awana ya rawaito shi fi sahihi, ya ingantaccen littafin shi. Sai dai a cikin abin nan ɗin shi akwai ingancin shi, akwai maganganun malamai akai. Hadisi ne wanda bai inganta ba. Ibn Hajar yana cewa a littafin shi At-Talkhisul Habir, ya ce fihi alfazun gharibatun kathira, akwai lafuzza cikin da suke baki ne sosai. Yace akhrajahu Abu Awana bi sanadin wahin. Abu Awana ya rawaito shi da isnadin da bai inganta ba. Bayan haka sai malai ce an Abi Hurairah radiyallahu an, an karbo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa kharaja Sulaimanu alaihi salam yastasqi. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya hito yana roƙon ruwa, shine neman shayarwa. Fara'a namlatan mustaqillatan mustalqiyatan ala dhahriha, sai ga wata tururuwa, wannan tururuwar mustalqiyatan, ta kwanta ta yi rairan, ala zahriha, a gadon bayanta. An san kwanci rairan ko? Haka kuke cewa dukanku? Shi da mutum ya kwanta kan bayan shi, huskar shi da ƙirjin shi suna kallon sama. An fahimci wannan? Ya ce ala zahriha, ta yi rairan akan gadon bayanta, rafi'atan qawa'imiha, ta daga ƙafafunta, ila sama'i, zuwa sama. Ta ƙulu, Tururuwar na cewa, Allahumma ya Allah, inna khalqun min khalqika, Allah mu ma bayi ne daga cikin bayinka, laisa bina ghinan an suqiyaka, ba mu da wadata daga shayarwarka. Faƙala Annabi Suleiman yana jin wannan sai ya ce wa mutane irji'u, ya ce ku koma, ba sai kun je kun yi addu'a ba. Faqad suqitum bi da'wati ghairikum, Allah zai ba ku ruwa da roƙon Allah da ba ku kuka yi ba, sanadiyar waɗansunku za a ba ku ruwa, ku koma. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito shi, sahul Hakim, al-Imam al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi. Wannan hadisi yana ƙara tabbatar muna da abin da Allah ya gaya a Ƙur'ani cewa Annabi Suleiman yana jin maganar dabbobi. Ba ya ce ullimna mantiqat tayr, har maganar tsuntsaye Annabi Suleiman na ji. Kaga wannan saboda mai mu'jiza. Dan kun sa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ababe biyu Allah ya hada mai, ya ba shi annabta, ya ba shi ilimi, ɗoriya akan wannan kuma ya hada mai da mulki. Shi yasa ya ce Allah ya ba shi mulkin da la yanbaghi li ahadin min ba'd, ya ce Allah ka bani mulkin da ba mai ƙara samun irin shi bayana. Da haka shi da mutane da dabbobi da aljannu kowa ƙarƙashin shi suke. Aljannu haka yake sarrafa su. Kai wala da an kira aljani ma sai ka ji gaban ka ya faɗi. To shi kuma suna daga cikin ma'aikatan shi. Shi yasa wata rana ana nan Allah ya ce wata faqqada tayr, ya bincika saboda yana da talakawa, har tsuntsaye talakawan shi. Sai ya dan bincika, sai ya ce mali, me ya same ni la'aral hudu huda, ina hudu hudu ya shiga bana ganin shi. Wannan yana karantar da mu cewa shugaba yajibu alaihi wujuban jaziban, wajibi ne akan shugaba wajabci yankakke da ba shakku, dole sai ya rinka bincikar halin talakawan shi. Ina akwai yan security, ina ne babu zaman lahiya, ina ne babu ruwa, ina ne babu huta. Ba neman ƙuri'a kawai ne aikinka ba. A ka zo shugabancin, eh to talakawan mi suke ciki, ya likitocinsu, akwai magani ko babu? In ma ka kai maganin, ka kai wutar, ka kai ruwa, har yanzu nauyi bai sabka ba, sai ka sa ido kuma ya ake rabon maganin, ya ake kula da su, kason da ake turawa na ɓangaren bidje, na kuɗin da ake tura a yi musu ayyuka, ina kuɗin nan ke shiga. Wallahi sai ka yi bayani lahira. In ba haka ba ko wallahi za ka gane kuranka, ko ka zauna kar ka nemi mulkin. Mulki ba cika babbar riga ba ne da ai ma wi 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 kana ganin kayi kowa. Asulin mulki wahala ne. Me ma'anar zama mai mulki? Shine ka zama ɗan dakon talakawa. Saɓani yadda da yawa daga cikin mutane suke ɗaukar mulki, shine in kai mai mulki ne to kai ne sama da kowa, kai ke darja mutane. Ga Annabi Suleimanu, tsuntsu tsuntsu abbai gani bai yana tambaya ina ya shiga. Ashe hudu hudu ya je yawo, ya je ɗauko labari, ko ajan sekire ne, Allahu a'lam. Ya dawo ya ce ma Annabi Sulaiman, ya ce na samo ilimi, na leƙo abin da baka gani ba. Yawa kenan kaga shugaba sai ya zama to yana da ido, idon gari wanda za su rinka kama ran sanyama labaru da komai, saboda kar a shuka wata tsiya bai sani ba. Ya ce wallahi ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, daga garin Saba nake, na zo ma da wani labarin da tabbas ne ba ƙarya ba. Ya ce na zo na isko waɗansu mutane ne mushrikai, ba su addini, ba su bautar Allah, suna bauta ma rana ne, kuma mai musu shugabanci ma mace ce. Ashe kaga yana daga cikin aikin shugaba yaɗa addinin Allah. An fahimci wannan? Daga cikin aikin shugabanni akwai yaɗa musulunci, inda babu shi su kai shi, inda akwai shi su tsaya su yaɗa shi, a yi ma addini hidima, a gina masallatayya, makarantu, a ɗauki malamai masu limanci da karantarwa da yaɗa addini yadda ake ɗaukar ma'aikata a gwamnati. Wannan wajibi ne akan shugaba. To amma mu da Turawa suke so su jefa mu ramin jahannama, sai aka ce laïcité. Me ma'anar laïcité? Fasluddin anid daula, tahiyyar mulki daban, Tahiyar kuma ƙasa da addini, tahiyar mulki daban, tahiyar addini daban. Wato gwamnati ba ta da addini. Wanda duk mulki a duniya ababe guda biyar ne ake so ya kare mafi girma. Na ɗaya, addinin mutane. Addini kuma, addini ba dukan addinai ba, guda ɗaya rak na Musulunci. Dan dokar cewa an baiwa kowa 'yancin ya yi addinin da yake so, wannan shi karan kanshi Musulunci bai yadda ba. Kuma duk wanda ya bada wannan damar sai kai bayani gobe kiyama gaban Allah. Shi yasa ku duba wannan mugun hukunci na demokarasi da ake mutane. Shi yasa shugaba na son ya hana shirka amma bai da 'yanci. Sai a ce su bayan ƙasa ne, suna da 'yanci. Da haka idan malamai sun hito sun ce za mu yi addu'a, su ma sai a ce suna da 'yanci su hito su yi wasan bori su ɗaga kai, sai a ce su ma 'yan ƙasa ne. Akwai shugabannin da ba su son wannan, amma demokarasi ce ta ba da dama. Duk da kun sa akwai musulman da har yanzu ba su ma san meye demokarasi ba. Su abin da ake ce musu dai pouvoir de peuple, par le peuple et pour le peuple. Ƙarya ce wannan malam, ba gaskiya ba ce. Asulin demokarasi tana zazzage Musulunci ne tun daga tushen shi har ƙasa ta hankaɗe shi. Demokarasi da Musulunci ba su ba wuri guda. Yadda ka san a kwalba guda baka iya sa huta da ruwa, sai dai ruwansu su kashe hutar, to haka Musulunci da demokarasi ba su haɗuwa. Ai asulin kalmar demokaratiyya din, asulin ta kalma ce Yunaniya, kalma ce daga Greek aka samu asulinta. Sukan ce a Girkanci demo din kalma ce mai zaman kanta, karasi din ita ma mai zaman kanta ce. In ka haɗa su guda biyu, su ne za su baka mai mulkin al'umma, cewa al'umma ita ke da mulki, talakawa su ke da mulki. To wani zai ce shi har yanzu bai gano ina ne matsalar take ba. To ka dawo Musulunci. A tsarin mulki, a tsarin Musulunci, wa ke da mulki? Talaka ko Allah? Allah da yake da mulki. To daga nan an rabu da Musulunci kenan. Cewa talaka shi ke da mulkin shi ne ya ba da damar shi ke kafa shari'a ko ya naɗa wakilan shi su je su zaɓe ta. Su waye wakilan? Shi ne député, su je a assemblée. Shi yasa ake kiranta da Hausa mai majalisar dokoki, wato su ke tsara dokokin. Saboda haƙƙin wane dokokin? Su talakawa. Ko dai su su kafa doka ko su tura wakilan su je su kafa doka, alhali su talakawan ba su suka yi kansu ba, ƙasar da suke rayuwa cikinta ba su suka yi ta ba, duka mulkin Allah ne. Allah kuma da ya yi ƙasar, ya yi halittar, ya shinhiɗa nashi dokoki, amma an ce babu shi, bai da mulki, talakawa suke da. Ga ayoyi nan zumbuge a Qur'ani: inal hukmu illa lillah, hukunci da Allah ne. Afa hukumar jahiliyyati yabghuna. Shi yasa a Musulunci kahirci ne a kafa doka wadda ta saba Musulunci. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Sannan ƙarin bakin cikin demokarasi shine su suna aiki ne da al'aghlabiyya, wanda ya yawa. Al'aghlabiyya, ba wai ijma'in mutane ba, ba a cewa in kai ya haɗu ba, su a wajen su mafi yawa. To mafi yawan nan kuma in mutanen banza ne suka yi yawa, abinda suka zaba shine za a aiki da shi. In mutanen ƙwarai suka yi yawa, da shi za a yi aiki. Shi yasa za ku ga ai yanzu akwai ƙasashen da majalisar su ta dokoki sun ba da damar cewa namiji ya auri namiji. Me ya kawo wannan? Shine wannan ka'idar ta demokarasi. Tunda mafi yawan wakilan talakawa da ke asambile sun sheho ƙuri'ar cewa an ba da dama namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace ko namiji ya auri kare ma in yana so, sai ga ta huce. Allah ya ce in mutum ya yi sata za a yanke hannu, sai a ce majalisa ta zauna an sa shekaru kaza ga wanda ya sata. Ana fahimtar wannan? To sannan a cikinta ne akwai mai ba da damar kowa ya addinin da yake so. In aka ce duk ƙasar da ta ce ta ba da dama kowa ya addinin da yake so, to ma'ana kamar annabi zuwan shi bai da unhwani kenan. Saboda inda Allah ya yadda kowa ya addinin da yake so, da babu fa'idar ya turo annabawa.
Babu fa'idar ya turo manzanni. Me ya fa'idar Qur'ani da zuwa Annabi alaihi salatu wassalam? Shine duk addinai a rosa su, a bi musulunci kawai. Shine fa'idar. To kenan da an ce an ba da dama kowa ya yi addinin da yake so, sharaɗi guda ne, karka tayar da hankali. To wato Ƙur'ani da zuwa Annabi duk ba su da amfani. Da fatan kuna hararo hatsarin da ke cikin tsarin demokarasi din. To amma sai ga musulmai da yawa saboda jahilci sai mutum ce shi democrat ne, ko a ce parti kaza su democrat ne. Wani ma ya huce iyaka ya ce musulunci ma addini ne mai ya yarda da demokarasi. Kamar haka ce musulunci ya yarda da bori, ma'anarsu ɗaya, ma'anarsu ɗaya. Sannan su turawan da suka ƙirƙiro ta ko suke a kanta, su wata azaba ce su. Kamar yanzu misali, kamin a yi juyin juya hali da aka yi na Faransa, gwamnati ce ta lokacin da malaman addininsu na lokacin su ne suka gallaza ma talakawa. Da aka yi revolution ɗin yanzu sai talaka suka ga cewa ƙarama a raba mulkin da malanta. An fahimci wannan? Da haka sai suka raba mulkin su da malanta, saboda su nasu malamai 'yan ta'adda ne, sun musu zalunci, sun zalunce shi. Wannan na daga sai abin da ya ba su gudunmuwar sa wannan dokar. To mu a nan ina ne malamai suka zalunci mutane, balle a raba musulunci da abin da ya kama da wannan? Shi yasa ko gwagwarmayar da mutane suke suna cewa suna faɗa da turawa, in ka tsaya ka auna sai ga suna baka tausayi. Yanzu galibin masu cewa su 'yan gwagwarmaya ne na yaƙi da turawa ko 'yan neman 'yancin Afirka, za ka ga gwagwarmaya su bata wuce ɗaya daga cikin ababe guda biyu ba. Ko dai wanda yana gwagwarmaya saboda turawa sun hana tashi siyasa takar wadda ake so, suna da partinsu an hana su zuwa, ko kuma saboda turawa na satar arzikin Afirka ko ƙasarsu. To wannan na biyu ya yi dama-dama, wanda yana gwagwarmaya ne saboda ana satar dukiyar ƙasa a kwashi. Amma asulin rigimar musulmi da waɗannan ƙasashen kahirci irin su Faransa ba irin wannan rigimar ba ce, ta yi ƙarfin haka. Rigimar da ke tsakaninmu da su asuli rigima ce ta aƙida. Inda ta tsaya ga a ce sun yi satar zinariya ko uranium ko diamond ko abun da mai sauƙi ne. A wannan ƙarni ba a yi ƙasar da take cutar da musulunci da musulmai ba a Afirka ta yamma kamar Faransa, ba a yi ba. To amma in kuna ɗaga tuta, me kuke cewa? Suna satar kuɗin ƙasa, su bar ƙasa. Addini da suka cutar shi bayar muhimmanci wurinku? Da addini da arzikin ƙasa wanne muhimmanci? Ai a satin nan sun ka hitar da sanarwar cewa a Faransa ɗin za su haramta ma mata saka hijabi da kuma saka abaya. Wannan menene ake yaƙa? Musulunci ne. Kuma kai har yanzu baka gano wannan, kana faɗa ne saboda uranium. A nan ƙasashenmu tahiyar musulunci ta rikice, a mai da musulunci a ware shi ya koma gehe, zuwansu ne, zuwansu ne suka yi ƙoƙarin raba mutane. Shi yasa duk inda suka sauka sai kaga suna yaƙi da addini. Yanzu har dokokin da muke aiki da su a tahiyar ƙasar, za ka ga ɗayan sun ci karo da musulunci, yaƙar musuluncin ma suke. Yanzu bai ishe ka sharri ba ce kana soja, kana musulmi, abokinka ko mai gidanka musulmi ne, amma in ka shigo ba ka yi mai sallama. Ko wannan kana aika ce ra'ayin mai gidan ne, to a ka'ida ba ka ba shi abu da hannun dama. Wannan ka'idar me ya kata? Ba yaƙi ba ne da musulunci? Yaƙi ne da musulunci. Ha? Ba a barin ka da gemu. Ha? Me ya kawo wannan? Faɗa ne da addini kawai, faɗa ne da addini kawai. Shi yasa malaman da suka yi gwagwarmaya da Faransa a lokacin yaƙin mallaka a Jazair da yankin Almaghribul Arabi, irin su Albashirul Ibrahimi da makamantansu, za ka ji suna cewa mafi girman maƙiyi da aka samu a tarihin musulunci ga musulmai a wannan karnin ba kamar Faransa, saboda su sun ga sharrinta. Amma mutanen mu sai ga sun mai da addini gehe, gwagwarmayar su da take ta bije ta ƙasa ce ake yi. To kuma kai ɗin musulmi ne, in ba ka yi wa musulunci gwagwarmaya ban ga abin da za ka yi ma gwagwarmaya ba. Wani ma a cikin gwagwarmayar da yake yi Hanyar turawan kuma yake bi, kuma wai ta nan yake so Allah ya taimaka mai. An fahimci wannan? Da haka dai sha'anin tsarin mulki na musulunci ya sha bamban da sha'anin tsarin demokarasi. Da demokarasi sharri ce, ba alherin da ta haifar muna mu, la ƙarami wala babba, babu shi kwata-kwata, ba ta da wani alheri ko misƙala zarratin. Ni na tabbatar muku da da musulunci muke shari'a, wallahi da ba mu inda muke yanzu. Wannan ko shakku babu akai. Amma yanzu wani shi ganin yake ma yanzu za a tsaya ce ana maganar addini, a bar zancen addini kawai ai gwagwarmayar ƙasa. Allahu ta'ala musta'an. Da haka Annabi Sulaiman da ya kula ya samu labari daga hudu-hudu har ya je suka ya tura sako ga Bilqis, wadda malaman tarihi suke ce mata Bilqis, daga baya har ta musulunta. To a nan ya zo za a je roƙon ruwa, sai ya ga wata tururuwa ta haɗi, ko ita ko kuma tare da waɗansu sun ɗaga ƙafafu sama, su ma suna roƙon Allah. Kaga nan ɗaga hannu da ƙafafunsu da suka ɗaga sama, wannan ya nuna me? Har dabba ta san Allah sama yake. Amma ka ɗan bid'a ya kasa gane wannan karatu. Dabba ta yi kwance, ta yi rairan, ta ɗaga ƙafa tana addu'a, tana ce ya Allah, mu ma bayi ne daga cikin bayinka, ka shayar da mu. Amma sai me? Sai dan bid'a zai ci ma ba a cewa Allah sama yake, sai dai a ce yana ko ina. Alhali da Qur'ani da sunna da ijma'in magabata da hankali lahiyayye da fitra, yanayin da Allah ya halicci dan adam da shi, kowa ya san da cewa Allah sama yake. Yaro ƙarami in ka haɗu da shi kace mishi kai ina Allah yake, zai ce ma sama, saboda ba a sa mai bid'a ba. Amma da ya girma an sa mai bid'a, sai a rinka cewa yana ko ina. Kuma ko ina kalma ce mummuna kaga yi ta ga Allah, tunda ko ina yana ɗauka cikin shara, cikin makewayin ne, cikin cikinka da sauransu, wanda asalin wannan aqida aqida ce ta yan jahmiya. Allahumma inna khalqun min khalqika laysa bina ghinan an suqiyaka, sai ya ce irji'u faqad suqitum bi da'wati ghairikum. Wannan yasa malamai suka tattauna wata mas'ala, wai ya halatta a hita da dabbobi in za a je addu'a ko bai halatta ba? Waɗansu suka ce wannan hadithin ya nuna cewa ana iya hita da dabbobi in za a je roƙon ruwa. Waɗansu malamai suka ce a'a, in ka kalli wannan hadisi ɗin, abin da yake nuna ma shine Annabi Suleiman ya hito zai je roƙon ruwa, ba shi ya hiddo su ba, sai ya haɗu da su, ya haɗu da tururuwa tana addu'a, sai ya ce a koma. Kenan a cikin wannan hadisi ba abin da ke nuna cewa an sunnanta hita da dabbobi a lokacin da za a je roƙon ruwa, musamman kuma a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam an yi roƙon ruwa amma bai taɓa zuwa da dabbobi ba. To wannan sai nuna cewa wannan baya daga cikin ababen da shari'a ta sunnanta kenan. Wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam istasqa, ya nemi shayarwa, fa ashara bi dhahri kaffaihi ila sama, sai yayi nuni da wajen tahin hannayen shi zuwa sama. Akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi abin da yake nuhi ba kamar yadda waɗansu malamai suka fahimta ba, cewa in addu'ar roƙon ruwa ce tahin hannayenka sama kake, ƙasa kake maida su, sai ya zamanto saman tahin hannayenka sama yake. Ba haka hadisin yake nuhi ba. Abinda hadisin yake nuhi, Annabi alaihi salatu wasalam cikin roƙon ruwan nan yayi ta ɗaga hannu sama har ta kai inda in ka hange shi zaka azama ya juya hannayen ne, saboda nassin hadisi ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, Annabi ya ce idza sa'altumullaha fas'aluhu bi butuni akuffikum, in kun zo kuna addu'a ku roƙi Allah da cikin tahin hannayenku, daga ciki ba daga waje ba. Wala tas'aluhu bi zuhuriha, kada ku roƙi Allah da wajen tahin hannayenku. Wannan sai nuna cewa kenan Annabi da ya zo yana addu'ar ya kai matuƙa ne wajen ɗaga hannu, ba wai ya juye hannayen ba ne gaba ɗai. Wanda wannan ma'anar ita ce ma'anar da su Shaikhul Islam suke ƙarfafarwa kuma suke tabbatar da ita. Wanda ɗaga hannu ma zuwa sama shi ma yana daga cikin abin da ke nuna maka cewa Allah madaukakin sarki sama yake. Sannan kuma in ka dubi yanayin hankalin ɗan adam, kai da kanka da an kira sunan Allah subhanahu wa ta'ala za ka ji zuciyarka sama take hararu ma. In ka shiga damuwa, ka shiga matsala, in kana so ka yi addu'a, za ka ji zuciyarka sama take hararu ma. Kai wani lokaci ko kahiri in ya shiga matsala sai ga ɗaga ido sama Yana ya Allah, ya Allah, duk da kahirin ne, amma ya san Allah sama yake. To sai kai musulmi ka kasa fahimtar wannan karatu. Wani ya ce to me yasa in kai sujada annabi ya ce ka yi kusa ga Allah sama da ko'ina? Shi ne sai malamai suka ce to cikin sujada ko me kake cewa? In ka ce an kai sujada ƙasa Allah yana kusa da mutum, kenan Allah yana har ƙasa ko? To da kai sujada sai kace subhana rabbiyal a'la, tsalki ya tabbata ga Allah da yake sama da komai. Shi da ma'ana subhana rabbiyal a'la kenan har yanzu dai ana ina? Allah yana sama. Sannan kasantu Allah yana tare da kai, tarayya da cewa Allah yana tare da kai bai lazimta cewa da zatin shi yana nan inda kake. An fahimta wannan? Ko a Hausa ma in ka ce wani ina tare da kai bai nuna cewa kana tare da shi jiki da jiki gashi kuna goge. Mu za ka kira mutum yana wata ƙasa kana wata ƙasa ka ce muna tare, wani ensemble ba matsala, tare kuke. Ga tauraru nan, ga hota nan, kana tahiya sai kama hota yana tare da kai ko? Za ka ce ina ta tahiya hota yana tare da ni, alhali duniyar da kake a nan saman ƙasa kake, shi kuma yana can sama, amma ka ce yana tare da kai. Da haka ba wani nassi na shari'a wanda zai tabbatar maka da cewa aƙidar a ce Allah yana ko ina. Bala annabi alaihi salatu wassalam wani sahabi yake da dabbobi, hadithi ne yana na a Muwatta da kuma Sahihu Muslim, sai ya bar kuyangar shi tana kiwon dabbobin. To ana nan sai kura ko kerkeci ta sabce guda, da ya zo duba dabbobi sai ya ga babu guda. Lahiya ta ce wallahi kura ta canye guda. Sai dan alintaka ta kama shi, ya ji zai haka sai ya gaura mata mari. Shine da ya zo ja annabi alaihi salatu wassalam ya ce wallahi yayi laihi ya mari kuyangar shi, tunda asali mari haramun ne a musulunci, kuma yana so ya yantar da ita yanzu ya zai? Sai annabi ya ce a ce ta zo. Da ta zo sai annabi yake ce mata alaihi salatu wassalam, ya ce mata aina Allahu, ina Allah yake? Qalat fis sama, ta ce Allah sama yake. Ya ce mata wa man ana, ni mai miki magana? Annabi ya tambaye ta alaihi salatu wassalam wane ne ni? Ta ce anta rasulullah, ta ce kai manzo Allah ne alaihi salatu wassalam. Sai annabi ya ce mishi a'tiqaha fa innaha mu'mina, ya ce wannan mai imani ce, ka yantar da ita. Ma'auni nawa annabi ya bayar na imaninta? Daga cikinsu akwai cewa da ta yi Allah yana sama. Amma Abdul Jabbar da yake ya rena hankalin mabiyan shi ya ce wai dan tana ba kauya ne annabi mata wannan tambaya. Saboda gina bid'a da ƙoƙarin ba ta kariya. A nan da ya kamata mu kwana insha Allah, darasi mai zuwa sai mu tashi babul libas. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.